Eagle 24, garkuwar al'umma.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin takaitattun labaran Eagle 24. Da farko kuma ga muhimman kanun labaran. Man fetur mallakin 'yan Najeriya ne, ba yankin Niger Delta ba, in ji Obasanjo. Jami'an tsaron Civil Defense su bakwai ne suka rasa rayukansu a jihar Neja. Mutane daga Libya na ci gaba da tsallakawa wasu ƙasashen. Gwamnatin Spain ta yi ƙorafi game da ƙin biyan bashin haraji da Eto'o ya yi. A yau muna 25 ga watan Jumada Ula, hijira ta 1443, wanda ya daidai da 29 ga watan Disamban shekarar 2021. Sunana Maryam Usman na gado, ga kuma cikakkun labaran. Bari mu faro daga jihar Neja, inda rundunar tsaron Najeriya ta Civil Defense ta ce jami'an ta bakwai ne suka rasa rayukansu cikin shekarar 2020 a jihar Neja da ke yankin arewa ta tsakiya. Kwamandan rundunar ta jihar Neja, Haruna Bala Zurmi, shine ya bayyana hakan a yayin tattaunawarsa da manema labarai a ofishin rundunar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Ya ce rundunar ta yi aiki kan batutuwa guda 1578 da suka ƙunshi cin amana da haura gidajen mutane da sata da cin zarafi da rikicin fili da bashi da kuma sauransu. Ya kara da cewa sun yi nasarar ƙwato kuɗi fiye da naira miliyan 56 cikin shekarar, inda aka mayarwa da masu su. Anan kuma tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya mayar da martani game da man fetur da ma sauran albarkatun ƙasar nan, inda ya bayyana cewa duk na 'yan Najeriya ne, ba na yankin Niger Delta ba kawai. Wannan yana zuwa ne bayan rawaito wani zargi da Chief Edwin Clark ya yi, inda ya rubuta wasiƙa yana zargin tsohon shugaban ƙasar da nuna ƙiyayya da masu fafutukar mallakar albarkatun ƙasar nan da ake samu a yankunan su na Niger Delta. Sai dai Chief Obasanjo ya ƙara da cewa ba zai yiwu a samu ƙasashe biyu a cikin ƙasa guda ɗaya ba, inda ya ci gaba da cewa iya fahimtarsa Chief Clark yana magana ne akan samar da wata ƙasa a cikin Najeriya domin yana so ne ya baiwa Niger Delta damar mallakar albarkatun ƙasar da aka samu a wannan yanki. A cewarsa, kundin tsarin mulkin Najeriya ya amince da cewa zinaren da aka samu a Zamfara ko zinaren da aka samu a Ilesha da ke jihar Osun da kuma ma'adanin lead da ke jihar Ebonyi da man fetur ɗin da ke cikin jihar Niger Delta duka na 'yan ƙasar nan ne. Tsohon shugaban ya ce dukkanin mutanen da suka ƙulla yarjejeniyar sayen ɗanyen man fetur sun yi ne da Najeriya a matsayin ƙasa da yankin Niger Delta ba. Tsohon shugaban ƙasar ya ce dukkanin mutanen da suka ƙulla yarjejeniyar sayen ɗanyen man fetur sun yi ne da Najeriya a matsayin ƙasa, ba da yankin Niger Delta ba. Yana mai jaddada cewa Najeriya dunƙulalliyar ƙasa ce da babu wanda ya isa ya raba ta, ciki har da raba albarkatun da ke cikinta. A cewarsa, idan akwai wata barazanar tsaro a kowane ɓangare na Najeriya a yau, ciki har da yankin Niger Delta, sojojin Najeriya na tare da tallafin wasu jami'an tsaro. Sojojin Najeriya ne tare da tallafin wasu jami'an tsaro a matakin gwamnatin tarayya za su yi raddi akan hakan. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, duk da matsaloli da tashe-tashen hankula na yaƙi da garkuwa da mutane a Libya, har yanzu 'yanci rani na ci gaba da kwarara zuwa ƙasar domin samun abin yi, sada zumunci ko kuma domin tsallakawa zuwa ƙasashen Turai. Cikin waɗannan 'yanci ranin da ke bulaguro zuwa ƙasar Libya kuwa har da mata, inda wasu su ke tafiya wacce ke cike da hatsari domin ziyartar mazajensu na aure. Sai dai kuwa abin dubawa a nan shine abin da ya koro bera daga rami ya faɗa wuta, lallai kuwa ya fi wannan wutar zafi. Daga ɓangaren labarin wasanni kuwa, hukumomin Spain sun ce gwarzon dan tsohon dan wasan ƙwallon ƙafar Kamaru Samuel Eto'o ya ci bashin kusan euro miliyan 1 na kuɗaɗen harajin da ya ƙi biya a lokacin zamansa a ƙasar. Ga wakilinmu Abdulrahman Usman da ci gaban labarin.
Hukumomin Spain sun ce gwarzon tsohon ɗan wasan ƙasar Kamaru Samuel Eto'o ya ci bashin kusan Euro miliyan 1 na kuɗaɗen haraji da ya ƙi biya lokacin zamansa a ƙasar. Samuel Eto'o, ɗan shekara 40, wanda aka zaɓe shi a matsayin sabon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Kamaru a kwanan nan, sunansa ya bayyana ne a cikin jerin sunayen mutane da hukumomin ƙasar Spain suka ce suna bi bashin kuɗin haraji.
Eto'o, wanda ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan Afirka na shekara har sau huɗu, ya buga wa ƙungiyoyi da dama a ƙasar Spain da suka haɗa da Real Madrid da Barcelona kafin rataye takalmansa a shekara ta 2019. Ko a shekarar 2016 sai da masu shigar da ƙara a ɓangaren gwamnatin Spain suka zargi Eto'o da haɗa baki da wasu wajen kaucewa biyan harajin Euro miliyan 3 a lokacin da yake taka leda a Barcelona. Abdulrahman Usman, Eagle 24.
To madalla, an gaida Abdulrahman. Duka duka kuma anan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Anas Dan Salma, da mai ɗaukar hoto Tasinu Abdullahi, da kuma mai tace hoto Ahmad AY Daneji, sai kuma ni da na karanta, Maryam Usman na gado, nake cewa mu huta lafiya.